إله إلا وحده لا محمد ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: قال أخبرنا محمد بن عيسى، أليس كذلك؟ قال حدثنا ابن علية قال أنبأنا خالد عن أنس بن سيرين قال أن كربو daga sayyiduna Anas ɗan Sirina ya ce ustuhidat imra'atun min ali Anas, wata mace cikin iyalan Anas ta samu istihaba, mana jinin cuta. Fa amaruni fasa'altu ibn Abbas, sai suka ce na je na tambayo Abdullahi dan Abbas. Fa qala, sai ya ce, mana fa zahabtu wa sa'altuhu fa qala, ba haka ba ne ba? Sai na je na tambayi, sai ya ce amma ma ra'at ad-dam al-bahraniya. Wannan hadisi mun karanta shi ba? An ka ba karasa shi ba? Amma ma ra'at ad-dam al-bahraniya fala tusalli, ya ce in ta ga jini al-bahrani, al-dam al-bahrani huwa al-dam al-abid, wa ad-dam al-abid huwa ad-dam al-bahrani, huwa ad-dam al-ahmar fi awwal al-hayd. Al-bahrani in ta ga jini sabon jini ja wanda bai hadu da bai gurbace ba, shine baharani, sabon jini wanda yake jajir bai canza ba. In ta gan shi fala tusalli, ba za ta yi sallah ba. Yana nufin me kenan? Haila kenan. Fa idza rahat at-tuhra walau sa'atan min nahari, in ta yi tsarki kuma ko da lokaci kaɗan, sa'a awa ɗaya ne cikin rana, faltaghtasil wal tusalli, sai ta yi wanka ta yi sallah. An fahimta? قال أخبرنا أبو النعمان قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا خالد عن أنس بن سيرين قال كانت أم ولد لأنس بن مالك استحيضت. وانا حديث يا قار بياني تا امرأة من آلي وانا أم ولد استحيضت، فأمروني أن أستفتي ابن عباس، sai aka ci aka umurce ni aka aike ni na je na tambayi Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Allah karanta da. Fasa'altuhu, sai na tambaye shi, an ga fito da shi nan ko, sai na tambaye shi, fa qala, sai ya ce idza ra'at ad-dam al-bahraniyya fala tusalli, in ta ga jini jajir sabo bai gurbace ba, to ba za ta yi sallah ba, jinin haila kenan. Fa idza ra'at at-tuhra, in kuma ta tsarkaka, faltaghtasil wal tusalli, ta yi wanka ta yi sallah. قال حدثنا حجاج بن نصير قال حدثنا قرة عن الضحاك أن امرأة سألته فقالت، وتمت تتنبأ الضحاك سيتتي إن امرأة أستهاض، نيمة إن زبد جني نا استحاضة. فقال إذا رأيت دما عبيطا، إن كيكا جني جا صابون جني، فأمسكي أيام أقرائك، كي ذاك تد صلى kwanakin da kike yin haila, kwanakin da kike yin haila ko. قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن منصور عن إبراهيم قال أن كربو إبراهيم يتي المستهاضة تجلس أيام أقرائها ثم تغتسل للظهر والعصر غسلا واحدا. Wacce take zubar da jinin cuta za ta hada azhar da la'asar, sai ta yi musu wanka ɗaya, sai ta yi sallah azhar da la'asar jam'i kenan. Wa tu'akhiru al-maghriba wa tu'ajjilu al-isha'a, in lokacin magriba kuma ya kai sai ta jinkirta kaɗan, sai ta gaggauta, ta jinkirta magriba, ta gaggauta lisha, ta yi wanka su ɗaya, sai ta hada ta yi sallar magriba da lisha. Wa zalika fi waqtil isha'i, a lokacin isha. Walil fajr ghuslan wahidan, sallar asuba kuma wanka ɗaya za ta yi mishi don ba sallar da za a hada shi da. Wala tasumu, ba za ta yi azumi ba, wala yahju zai zakke mata ba, Wala tamassul mushafa, ba za ta taba littafin alqur'ani ba. Mas'alan ba za ta taba alqur'ani ba shine ne. Eh, ba za ta taba alqur'ani ba. Mai haila ko mai istihada? Mai haila, amma mai istihara ba za ta yi sallah ba? Za ta yi sallah, mijinta zai zake mata, za ta yi azumi, za ta yi komai. To ina mana ba za ta yi taba alkur'ani ba, mana mai haila kenan. To mas'alar mai haila za ta taba alkur'ani ko ba za ta taba alkur'ani ba, wacce ce mas'alar da ta fi rinjaye? Alqawlu rajih ma huwa almar'atu fi ayyami haidha hal tamassu alqur'an aw la? Eh, za ta taba ko ba za ta taba ba? Eh? Me yake ba da tsoro ne? Wa ya taba kuskure aka kai shi gaban alkali? Eh? Wannan akan darduma fa kenan. Haidatuki laysat fi yadiki, laysat fi yadiki wannan daban. Eh. Darduma kenan ko? Mana hannunki ai ba jinin haila ai ba hannunki yake ba, mana hannunki babu najasa a cikin ki. Amma kasancewa hannunki da najasa ko ba najasa daban, kasancewa hukuncin mai haila za ta taɓa alkurani wannan kuma daban ake. Ba haka ba ne ba? Menene asalin mas'alar? Asalin mas'alar innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun. Innahu laqur'anun karim, an kira sunan me? Fi kitabin maknunin, aka kira me? Lauhul mahfuz, kitabin maknun guda biyu kenan aka ne. To sai aka ce la yamassuhu, da an ce la yamassuhu ma mas'ala ta kare. Sai aka ce la yamassuhu, ad-damiru yarji'u ila madha? Eh? Ad-damiru yarji'u ila madha? Lawhul mahfuz kenan. La yamassuhu illa al-mutahharuna. Ba haka ba ne ba? To akan haka الضمير يمسه القرآن أو اللوح المحفوظ. لماذا؟ لسياق النص. القاعدة أن الضمير يرجع إلى أقرب مذكور، وأقرب مذكور هنا كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. ما معنى إلا المطهرون؟ Eh? Sai waɗanda aka tsarkake. Wannan yana kara ƙarfafa cewa mai kenan lauhul mahfuz. An fahimta? Akan haka wasu malamai suka tafi cewa za ta taba alkur'ani, wasu suka ce kuma sun ka tafi kan cewa ba za ta taba alkur'ani ba saboda hadisan da suka zo, asar da suka zo, ko da yake dukkan su kusan suna da rauni a cikin su. An fahimta? Eh? Ya karanta mata me? قال أخبرنا الحسن بن الربيع قال حدثنا أبو الأحوص عن عبد العزيز بن رفيع عن عطاء قال كان ابن عباس رضي الله عنهما يقول في المستحاضة. Abdullahi dan Abbas ya kasance yana fada dangane da mustahada, macen da ke istihada. Me yake fada? Yace tagtasilu ghuslan wahidan lil-zuhri wal asri wa ghuslan lil-maghrib wal isha, wa kana yaqulu tu'akhiru adh-dhuhra wa tu'ajjilu al-asra wa tu'akhiru al-maghriba wa tu'ajjilu al-isha, kamar inda muka fada da zuke mazhabin Ibn Abbas kenan ko. قال أخبرنا عبيد الله بن موسى عن عثمان بن الأسود عن مجاهد في المستحاضة إذا خلفت من استحاضة، إذا خلفت قرؤها، أي إذا تغيرت أوقات حيضها، لوكة حيضة يا تنزع. فإذا كان عند العصر توضعت وضوءا سابغا، إن العصر يزو سيتي الولا تشكى الولا، ثم لتأخذ ثوبا فلتستنفر، sannan ta ɗauki kunzugu ta sa saboda ta kare kar jini ya sauko bihi. Thumma litusalli adh-dhuhra wal 'asra jami'an, sai ta hada azhar da al'asr. Sai in azhar ya kai sai ta hakura ta jinkirta, in al'asr ya zo sai ta yi alwala, sai ta yi wanka ta ga ta yi wanka ta yi alwala, sai ta hada azhar da al'asr. ثم لتفعل مثل ذلك، ثم لتصلي المغرب والعشاء جميعا، ثم لتفعل مثل ذلك، ثم لتصلي الصبح على ما قرأناه سابقا. قال أخبرنا زكريا بن عدي عن عبيد الله بن عمرو عن عبد الكريم عن عطاء وسعيد وعكرمة قالوا في المستحاضة، sun faɗa game da dangane da macen da take istihaba, tagtasilu kulla yawmin li salati al-ula wal asr fatusallihima, kullun za ta yi wanka a zahar da lasar ta hada, wa tagtasilu lil maghrib wal isha fatusallihima, wa tagtasilu li salati al-isha. قال أخبرنا أحمد بن عبد الله بن يونس قال حدثنا أبو زبير قال حدثنا حسين، حسين أو حسين، حسين أنا عبد الله بن شداد قال المستحاضة تغتسل ثم تجمع بين الظهر والعصر، فإذا رأت شيئا اغتسلت وجمعت بين المغرب والعشاء. Abinda suka faɗa kenan, ai kaga abin da malamai suka faɗa kenan ko da za ka yi ƙoƙari kai ma ka cire kiuya ka bibbi waɗannan asar da suka zo duka har hada su, sai ka samu ma mai istihada, ka samu masa mazhabi wanda yafi sauƙi, saboda mas'ala ce Imam Malik ya kai in an tambaye shi dangane da haila shi ce ku je ku tambaye mata sun fi kowa sani. Imam Malik, Imam Darul Hijra, Imam Darul Hijra, duk abin da zaka faɗa karantawa kai ko faɗa maka kai. Mace kuma duk abin da za ta faɗa experience. Akwai bambanci ko ba bambanci? Me bambanci? Eh? To, malam kuma fa labari ya karanta, wai malam labari ya karanta, ita ko experience ne. Ko? Wanne ne ya fi ƙarfi? In ka tattara hadisan ka bi su zai ga duk sahabbai da tabi'ai mazhabin su. Shi yasa ba yadda za a yi ka samu sauƙi ko ki samu sauƙi sai an ɗauko hadisin manzon Allah an ajiye gaba. Haka da mace ta zo ta ce ya manzon Allah ina zubar da jini, wata ce shekara 7, wata ce menene da menene. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce jinin haila kaza kaza ne. In kin ga jinin haila, mana in kin san jinin haila lokaci zo ya rikice miki, shi ke aiki da ilimin. Mana manzo Allah ya kasa mata gida na uku, wacce take ta san jinin haila, wacce take bata san jinin haila ba amma tana da al'adar da take yi kowane wata, wacce take bata san jinin hailan ba, ba ta da al'ada, yanzu ta fara sai zo mata da rikici. To ya manzo Allah ya ce musu? Manzo Allah ce ke da kika san kike da ilimi kike bambanta tsakanin jinin haila da wanda ba haila ba, sai ki aiki da iliminki da kin tabbatar da kai wannan jinin haila ne, jinin haila ne, wannan ba jinin haila ba ne, ba jinin haila ba ne, shikenan kin huta. In ke sa maka ki hayaniya da rudani kuma da shakka da waswasi, ba za ki taba samun lafiya ba. An fahimta? Wacce kuma ba ta da ilimin wannan ba za ta iya bambanta tsakani ba. To amma tana da al'adar da ta saba shekara nawa, kowane kullum kowane wata tana yi kaza da kaza da kaza da kaza. To ya za ta yi ita kuma? Manzon Allah ya ce, manzon Allah ya baki izini kowane wata, tunda wannan rikici ya faru yanzu jini ya ki tsayawa, kowane wata sai ki dakatar da sallah gwargwadon kwanakin da kike haila. Yana cika sai ki wanka ki sallah, jinin na ta zubowa har lokacin da Allah zai zo ba da lafiya. Matsala ta nawa kenan? Ta biyu, wacce take da ilimi ta yi aiki da iliminta.
Ba ta da ilimin bambanta tsakanin jini da mata san al'adarta, shi ma ilimi ne kenan aiko ta yi aiki da shi. To wacce yanzu ya fara mata ba za ta iya bambanta jinin haila da jinin istihaza ba, kuma ba ta saba ba balle ta san tana da al'ada, to yaya za ta yi? Sai manzo Allah ce Allah ya sani ya shaida kina haila kwana 6 ko kwana 7. Manzon Allah ya faɗa miki wannan kai tsaye, kar ki shaurari kowa. Allah ya sani kina haila kwana 6 ko kwana 7. Akan haka manzon Allah ya baki fatawa, fatawar da ba mai iya canza ta. Kowane wata ki dakatar da sallah kwana 6 ko kwana 7. Yana gamawa sai ki wanka ki sallar ki, shikenan kin gama. Har abada ba wanda zai iya zo ya canza miki wannan tsari. An fahimta? In kika saura kina ce to kwana 6 ko kwana 7, in kwana 6 ne fa na yi 7, in kwana 7 ne fa na yi 6, to farkon wata ne ko tsakiya ne ko ƙarshe ne, wannan kin jama kan kirgima kenan. Abinda shari'a ta faɗa miki kenan, ki yi aiki da shari'a sai ki zauna lafiya. In ba haka ba za ki samu wahala. Babu man qala tagtasilu min adh-dhuhri ila adh-dhuhri wa tujami'u wa tasumu. Babu wanda ya ce za ta yi wanka daga azhar zuwa azhar, za ta yi azumi kuma mijinta zai sadu da ita. Qala akhbarana, dama ai wayannan abubuwa duka haila ke hanawa, amma istihada ai baya hanawa. Eh. Qala akhbarana Muhammad bin Yusuf qala haddathana Sufyan an Sumayy qala sa'altu Sa'id ibn al-Musayyib an al-mustahadati faqala tajlisu ayyam aqra'iha. Sayyid at-tabi'in kenan, Sa'id ibn al-Musayyib ko sayyid at-tabi'in kenan. Shi yayi sallah masallacin Annabi shekara 30 ko 40 bai taba rasa takbiratul ihram ba. Allahu akbar da shi za a yi. Aka ce lokacin da aka yi fitinan abin nan ba ya ce yana nan wurin wani umudi yana koyi yana labi ba wanda ya gan shi. Shi ya ce tajlisu ayyama aqra'iha, za ta daina sallah adadin kwanakin da take haila. Wa taghtasilu min adh-dhuhri ila adh-dhuhri, tayi wanka daga azhar zuwa azhar. Min adh-dhuhri ko min adh-dhuhri? Min adh-dhuhri ila adh-dhuhri, daga azhar zuwa azhar, awa 12 kenan. Wa tastaghfiru bi thawbin, ta ɗauki tsumma ko kurzugu ta sa saboda kar jini ya zubo. Wa ya'tiha zawjuha wa tasumu. Fa qultu amman hadha fa akhadha al-hasa. Sai azumi mijinta zai zakke mata. Sai na ce to ina ka samu wannan? Sai ɗaya musu gwaggwani zai jefe shi. Don me kake wannan tambayar rashin ladabi ke. قال أخبرنا أبو المغيرة قال حدثنا الأوزاعي قال حدثنا يحيى بن سعيد عن سعيد بن المسيب قال تغتسل من ظهر إلى ظهر وتتوضأ لكل صلاة. Duk sa'ad da za ta yi sallah sai ta yi alwala. Fa in galaba haddamu istasfarat, in jinin ya fi karfinta yana ta zubowa sai ta sa tsumma ta tare. Wa kana al-Hasan yaqulu dhalik. Qala akhbarana Yazid bin Harun qala haddathana Yahya anna Sumayyan mawla Abi Bakr ibn Abd الرحمن ibn al-Harith ibn Hisham akhbarahu anna al-Qa'qa' ibn Hakim wa Za'ida wa Zaid ibn Aslama أرسله إلى سعيد بن المسيب يسأله كيف تغتسل المستحاضة؟ يا مجن استحاضة ذات يوكا. فقال سعيد تغتسل من الظهر إلى مثلها، وان كان الزهر زوا الظهر من الغد لصلاة الظهر، فإن غلبها الدم استنفرت وتوضأ لكل صلاة وصلت، أي وتتوضأ لكل صلاة وصلت في صلى. قال حدثنا موسى بن خالد عن معتمر عن أبيه عن الحسن في المستحاضة تغتسل من صلاة الظهر إلى صلاة الظهر من الغد. قال حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا حماد عن حميد عن الحسن قال المستحاضة تدع الصلاة أيام حيضها من الشهر. Mai jinin istihada za ta dakatar da sallah adadin kwanakin da take haila da ta san su.
ثم تغتسل من الظهر إلى الظهر وتوضأ، أي وتتوضأ عند كل صلاة، وتصوم وتصلي ويأتيها زوجها. قال حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا حماد عن عباد بن منصور عن الحسن وعطاء مثل ذلك. قال أخبرنا حجاج قال حدثنا حماد عن داود عن الشعبي عن قمير امرأة مسروق أن عائشة رضي الله عنها قالت في المستحاضة تغتسل كل يوم مرة، كل ذات يوم كاسوتها. قال أخبرنا مروان عن بكير بن معروف عن مقاتل بن حيان، أليس كذلك؟ عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنه أنه كان يقول المستحاضة تغتسل من ظهر إلى ظهر. أي أنك مسألة سعيد بن المسيب قال عندي لكم أصل صدقوا أبلان عمر. قال مروان وهو قول الأوزاعي، مذهب الإمام الأوزاعي. قال حدثنا زكريا بن عدي عن عبيد الله بن عمرو عن عبد الكريم عن سعيد بن المسيب قال المستحاضة تغتسل كل يوم عند صلاة الأولى، صلى الظهر. باب من قال المستحاضة يجامعها زوجها. Babin da ya zo na bayanin cewa mace mai zubar da jinin istihada mijinta zai iya saduwa da ita. قال أخبرنا محمد بن عيسى قال حدثنا عتاب وهو ابن بشير الجزري، ابن بشير أو بشير، ابن بشير الجزري، عن خصيف عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما في المستحاضة لم ير بأسا أن يأتيها زوجها. Wai baya ganin laifi, ba laifi mijinta ya zake mata ai ya sadu da ita ke. Eh? Cikin me? Wai me? Yace me? قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن سالم الأفطس قال سئل سعيد بن جبير أتجامع المستحاضة؟ أن تنبئي سيدنا سعيد بن جبير زائي سادوة دمت استحاضة، فقال الصلاة أعظم من الجماع. وين كده؟ إيه؟ Ai bai ba da jawabi ba, an tambaye shi ne za a iya saduwa da ita, sai ce me? As-salatu a'zamu min al-jima'i. To me yake nufi kenan? Ma'ana tunda za a iya saduwa da ita. Wayannan mas'aloli ne kai yanzu da wahala ka iya fahimtar wannan mas'alolin. A lokacin su mace tana da daraja, da kyar ake samun yin auren ma mutum ɗaya ko mace ɗaya. To kuma dama sai na Umar ita ce matata, ita ke hana ni fita waje, ba shi kenan ba. To matar tasa kenan ita ƙwaya ɗaya. To kuma tana yana buƙatar ta, kuma tana istihada, ya zai? Amma yanzu kai kana gani a to ba barta ba, ga mace ta biyu ba, ga ta uku, ga ta huɗu ba, ga kaza ga kaza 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 ba, wannan duk zaka yi fadar wannan yanzu. Shi yasa ba za ka yi fahimtar su ba a wancan lokacin. An fahimta? Ba za ka yi fahimtar su ba a wancan lokacin. Kai za ka yi aiki ne da tunaninka na yanzu. A lokacin mace tana da tsada, mace tana da tsada, tana da daraja, tana da mutunci, ana kimanta ta saboda ita ce rabin rayuwa. Har yanzu mace a ƙasar Saudiya, ƙasashen Laraba, Khalid da mai ta fi daraja da mace a dukkan duniya. Daraja wani in za ka auri yarsa sharadi za su yi maka, ba za ka yi mata kishiya ba fa har ka haka shi gaba zai iya. To ba shi kenan ba, ya ga yana so sai yadda. Kuma daga baya yanzu ko ta yi masa lami ne ko ya ga yanzu yana buƙata ne kuma ba zai iya yi ba. Suna magana ce ka je ka yi tawafi kana addu'a Allah Allah ya sa ta mutu ka samu ka yi aure har ka gaji ba ta ki mutuwa.
Ai bai isa ya aure ba. Har yanzu mace tana daraja a kasan, amma duk da darajar mace a kasan Saudiya da kasan ko menene da menene, ba ya kwana nawa ba na karanta jam suka ce sun gaji da yawan mace-macen aure. A lokaci kadan an samu mutum aure 80,000 ya mutu, ko 800,000 ko 80,000 lokaci. To sai ana mamaki, to duk duniya ba inda ba a kukan mace-macen aure. Abin da sa kawo misali da inda mace ke da daraja kenan, bai kamata a ce aure ya mutu ba, amma ana mace su ma suna kuka su kansu ko ina sai ana kukan. To me yasa ake samun mace-macen aure? Me yasa ake samun mace-macen aure? To abin da ya zo cikin tunaninka shine kake binciken shi, amma idan zaka fara da tunaninka sai ka ga al'amarin ya shige inda kake tsammani. Aure na yawan mutuwa ko? Dan adam kuma fa? Eh? Dan adam baya mutuwa yanzu? In ka ce kaza kaza ne, in ka ce kaza kaza ne, to sai ka ga mota ta yi hatsari, mutum nawa suka mutu a ciki. Zai ga jirgi ya yi hatsari, mutum nawa suka mutu a ciki. Duk abin da zai zubar da jirgin ɗan adam yanzu mutuwa ake da yawa, da yawa. Lokaci ne ya zo, wayannan abubuwa haka suke tafiya, yadda aure ke mutuwa da yawa, haka ɗan adam ke mutuwa da yawa, haka dabbobi komai mutuwa yake, macewa yake, saboda lokaci ya kusa. An fahimta? In baka lura da wannan ba sai kana ganin to ya ake samun mace-macen aure. To mace-macen dan adam da aure da dan adam wanne ne fi abin nan? Dan adam yanzu ka yi lissafi, in zaka ji an ce dan adam ya mutu, da kyar zaka ji dan adam mutum ɗaya ya mutu ko biyu. Yanzu fa da yawa duk abin da zaka gani ka ce ai kaza ne, to sai kaga an ce mota ta je ta yi hatsari, mutum 20 sun mutu a ciki, mutum 30 sun mutu a ciki, jirgi ya je ya hatsari, duk abin da ke ciki sun mutu, ruwa ya je ya cage kowa, haka ɗan adam ke ta tafiya ana mutuwa da yawa. To ashe ba aure kada ke yawan mutuwa ba, ɗan adam na yawan mutuwa. Duk abin da ke mutuwa yanzu ka gani zaka ga mutuwan yawa yake ƙara yi. An fahimta? Hey. قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن سمي. Yadda ɗan ajalin ɗan adam ke da lokaci, haka ajalin aure ke da lokaci. Duk abin da kad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadra, tun da ka taso kana ƙarami kana da abokannai, abokan naka wani Allah ya kaddara abokan za ku rayu har ku mutu, wani shekara 2 ne za ku rabu, wani shekara 5, wani shekara 3, da lokacin rabuwa ya kai dole a rabu, ko ya tafi wani wuri, ko kuna nan ba ku ci kenan, ko mutuwa ta zo, ajali ne. Komai da likulli ajalin kitab, likulli ajalin kitab, komai yana da lokacin shi, in lokacin ya kai babu abin da zai canza. An fahimta? Saboda wannan rayuwa da kake gani, mun zo da niyyar za mu karasa wannan hadisin mu tashi wancan sati, Allah kaɗai sai yadda aka karasa karatun nan da kyar, an yi zafi fiye da kima. Ko? Allah Maɗaukakin sarki ya tubara mu karasa kitabul haidina. In kana so sai ka bi su duk sahabbai da tabi'ai da mai duk abin da suka faɗa, sai ka fitar da fikihu yadda kai ma za ka sauke wa mata ko za ka kari ilimi. قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن سمي عن سعيد بن المسيب قال ياتيها زوجها مجد زي زكي متى زي صادق إيتا. قال أخبرنا أبو النعمان قال حدثنا وهيب قال حدثنا يونس عن الحسن في المستحاضة قال يغشاها زوجها من الجزيز زكي متى. قال أخبرنا أبو عاصم عن عبد الله بن مسلم عن سعيد بن جبير قال في المستحاضة يغشاها زوجها وإن قطر الدم على الحصير. ويمد تزي صادق ليتا كودا جننا إذا كان شفنا. قال أخبرنا حجاج بن منهال قال حدثنا حماد عن حميد قال قيل لبكر بن عبد الله إن الحجاج بن يوسف يقول إن المستحاضة لا يغشاها زوجها. Aka ce Hajjaj ɗan Yusuf an jera cewa ai mai jinin istihada mijinta ba zai sadu da ita ba. Qala Bakr ibn Abdullah al-Muzani: as-salatu a'zamu hurmatan yaghshaha zawjuha. Ko ai sallah ta fi daraja, amma za ta yi sallah, mijinta zai iya saduwa da ita. قال أخبرنا حجاج بن منهال قال حدثنا حماد بن زيد عن حميد عن الحسن قال: يأتيها زوجها. قال أخبرنا عمرو بن عون عن خالد بن عبد الله عن عطاء بن السائب عن عطاء قال: في المستحاضة يجامعها زوجها، تدع الصلاة أيام حيضها، فإذا حلت لها الصلاة فليطأها. Kwanakin da ba ta yin sallah tana cikin haila za ta daina sallah kuma mijinta ba zai sadu da ita ba. Amma lokacin da ta dawo tana sallah din mijinta zai sadu da ita. قال أخبرنا أبو نعيم قال حدثنا عمر بن زرعة الخارفي عن محمد بن سالم عن الشعبي عن علي رضي الله عنه قال: المستحاضة يجامعها زوجها. مذهب علي بن أبي طالب. قال أخبرنا أبو النعمان قال حدثنا أبو عوانة عن قتادة عن سعيد بن المسيب والحسن وعطاء قالوا: في المستحاضة تغتسل وتصلي وتصوم ويغشاها زوجها. باب من قال لا يجامع المستحاضة زوجها. Babu malaman da suka ce mace da ke jinin istihada mijinta ba zai sadu da ita ba. قال أخبرنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد عن حفص عن الحسن قال: كان يقول: المستحاضة لا يغشاها زوجها. قال أبو النعمان: قال لي يحيى بن سعيد القطان: لا أعلم أحدا قال هذا عن الحسن. Sai ban taba jin wanda ya rawaito wannan da hadisin daga Hasan ba. قال أخبرنا عفان قال حدثنا وهيب عن خالد قال: كان محمد يكره أن يغشى الرجل امرأته وهي مستحاضة. يكره بيتي يحرم بكو. قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن منصور عن إبراهيم قال: المستحاضة لا يأتيها زوجها ولا تصوم ولا تمس المصحف. Kaga wata matsalar ko hukuncin mai haila ya ɗauka ya kawo mai istihara. قال أخبرنا الحكم ابن المبارك قال حدثنا حجاج الأعور عن شعبة عن عبد الملك بن ميسرة عن الشعبي عن كمير عن عائشة رضي الله عنها قالت: المستحاضة لا يأتيها زوجها. Aka ce kuma ga abin da na Aisha ta faɗa kenan ko. قال أخبرنا يزيد بن هارون عن جعفر بن الحارث عن منصور عن إبراهيم قال: كان يقال، صيغة التمريض، المستحاضة لا تجامع ولا تصوم. Kaga kuma wanda ya fi nisa ko la tujama'u wa la tasumu. To shikenan za ta yi shekara guda tana istihada, shikenan ba shekara 10 ba azumi kenan. Wala tamassu al-mushafa, innama urkhisa laha fi as-salat. Qala Yazid: yujami'uha zawjuha wa yahillu laha ma yahillu lit-tahir. Yazid ya ce mijinta zai sadu da ita kuma ya halatta mata abin da duk mai tsarki ya halatta mata. To an ga matsalolin mustahada kenan ko. Za ka je ka bi su a hankali sai ka samu kamar yadda aka ce Nana Aisha ta fada, sai ka samu ma maganar Nana Aisha mafita ko tawili ko menene da menene. Haka za ka yi.
Amma zance mafi inganci, mustahada wacce take jinin cuta, adadin kwanakin da take haila shine ba ta yin, ba ta sallah, ba ta azumi. Lokacin na wucewa komai ya halatta ke. Babu ma ja'a fi aksar al-haid, babin da ya zo na bayani haila mafi yawancin kwanakinsa nawa ne. So shi ma duk wa'annan zaka ga ijtihadat ne, yasa za ga maganganu ma sun fi yawa ne wajen tabi'ai da abin da ya zo kasa. An fahimta? Saboda wa'annan mas'aloli ne ijtihadiyat. Imam Malik da mas'alan ta masa yawa ya ce kai ku je ku tambayi mata, sun fi kowa sanin wannan. Imam Malik ya ce mata sun fi kowa sanin wannan, ai ka san mas'ala ta kai inda ta kai. قال أخبرنا محمد بن عيسى قال حدثنا هشيم قال حدثنا يونس عن الحسن قال يتي سيدنا الحسن يتي تمسك المرأة عن الصلاة في حيضها سبعا، ويمشي ذات دين صلى أتشين حيلة تقوانا بكوي، فإن طهرت فذاك، انت أي تركي شيكينا، وإلا أمسكت ما بينها وبين العشرة، إن با haka ba kuma to za ta ƙara kwana uku je kwana 10 kenan. Fa in tahurat fa zaka, wa illa irtasalat wa sallat wa hiya mustahadatu. Akan wannan malamin ya mana mafi yawancin mafi kwanakin haila kwana nawa ne? Alhamdulillah. Yahdikum Allah yuslih balakum. Kaga ijtihadin shi kenan ko? Kwana 10 ne. Yace in ya kai ya wuce 10 kai tsaye ya ce mustahaba ce, ta yi sallanta. Ya wuce kwanakin haila kenan. Ma'ana a wajen shi haila kwana 10 ake ƙarshen sa kenan. قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن الربيع عن الحسن قال الحيض 10 فما زاد فهي مستحاضة. Haila kwanakin shi kwana 10 ne, in ya kai kwana 11 to istihaba ne. Wa qala Ata'un al-haidu 15. Ata ya ce al-haila kwana 15 ne, ba nan tai kwana 7 haila ne, kwana 8, 9, 10, 11 har 15 haila ne. To daga nan in ya karu shine istihaba. Wannan duk ijtihadiyat ne ko? قال أخبرنا محمد بن يوسف عن سفيان عن الجلد ابن أيوب عن أبي إياس معاوية ابن قرة عن أنس بن مالك قال الحيض 10 فما زاد فهي مستهاضة. هاي لا كوانا goma ne, abin da ya sama da kwana 10 jinin cuta ne. قال أخبرنا أبو نعيم قال حدثنا حماد بن سلمة عن علي بن ثابت عن محمد بن زيد عن سعيد بن جبير قال الحيض إلى 13 فما زاد فهي مستهاضة. يقوم يتي كوانا قوم شاء. أنا فهمت رسول دك اجتهاديات. قال أخبرنا حجاج ابن منهال قال حدثنا حماد بن سلمة عن جلد ابن أيوب عن معاوية بن قرة عن أنس بن مالك قال الحيض 10 أيام ثم هي مستحاضة. سيدنا أنس ما يتي هيلا كوانا نوني kwana 10 kenan, abin da ya sama da kwana 10 fahiya mustahadatu. An ji abin da Anas ya faɗa ko? قال أخبرنا حجاج قال حدثنا حماد بن سلمة عن علي بن ثابت عن محمد بن زيد عن سعيد بن جبير قال سعيد بن جبير شيخ الحيض إلى 13 يوما فما سوى ذلك فهي مستهاضة. شيخ ما يتي كوانا نوع. قال أخبرنا حجاج قال حدثنا حماد عن يونس عن الحسن قال الحسن إذا رأت الدم فهي تمسك عن الصلاة تعد أيام حيضها يوما أو يومين ثم هي بعد ذلك مستهاضة. إن جني يزو شي تجرغ عددin kwanakin da ta saba tana yi, in ya zarce sama da haka istihada. قال أخبرنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد عن جلد بن أيوب عن معاوية بن قرة عن أنس قال: المستحاضة تنتظر ثلاثا أو أربعا خمسا ستا سبعا ثمانيا تسعا عشرة. Gwari gwari kenan ko? Eh? قال أخبرنا جعفر بن عون عن ابن جريج عن عطاء قال: بلغنا أن المستحاضة تنتظر على أقرائها بيوم. To shi kuma sai ce adadin kwanakinta da take in ya kare za ta yi kara kwana ɗaya. قال أخبرنا جعفر بن عون قال حدثنا الربيع بن صبيح عمن سمع أنس بن مالك رضي الله عنه يقول: ما زاد على العشرة فهي مستحاضة. Abin da ya sama da kwana 10 istihaba. قال أخبرنا الحكم ابن المبارك قال حدثنا عبد الله بن إدريس عن مفضل بن مهلهل عن سفيان بن جريج عن سفيان عن ابن جريج عن عطاء قال: أقصى الحي 15. Ata ya ce mafi yawan kwanakin haila kwana 15 ne. In yi sama da kwana 15 ya zama istihaba ke. To ina ma'anan wa'annan maganganun da suke faɗa? Saboda za a yi la'akari da shi lokacin da mijinta ya sake ta za ta yi idda. Wanda ya ce kwana 15 ne, in ta zo cikin wata ɗaya ta ce ta yi haila biyu, menene hukunci a wajen shi? Eh? Menene hukunci a wajen shi? Mana ya zama da mafi yawancin shi kwana 15 ne, cikin kwana 30 ko 40 ta ce ta yi haila sau biyu, mai ke hukunci? Za a yadda ko ba za a yadda ba? A wajen shi kenan. In ta zo a cikin wata ɗaya ta ce ta yi haila sau uku fa, cikin kwana 30 ta ce ta yi haila sau uku, yaya ba zai yi ba? Yaya ba zai yadda ba? Yanzu ana magana ne kan shari'a. To in haka ya faru aka je aka samu malami, to waɗannan maganganu su yake ɗaukowa ya yi. In matsalar ta rikice mishi sai a tambayi mata. In an samu cikin mata waɗanda ke da ƙwarewa suka ce i yana yiwuwa ana yi, malami ba shi da yadda zai yi. A ba karanta za ka yi ba? Kana gani ne? Eh? To ahlul zikir ya wuce Imamu Malik? Saboda rigima wajen idda. Eh. Ya sake ta, yana jan kunninta, yana jiran sai wata uku, kwana 40 shi ta ce sai ta ce bayan kwana 50 sai ce ya dawo da ta ce ai na gama idda tun yaushe. Yaushe kwana 40 na yi haila sau uku. Sai me? Sai aje ina kenan? Sai aje wajen Hizba ko? To ya za a yi? Ya ce a'a shi bai da ba, kuma ta ce haka aka yi. A ina mana sai dai ya haƙura. Ai kafin a haƙura shine sai an je ƙololuwa, sai an je shari'a za ta yi tabbatar da hukunci, sa'an nan ya haƙura ko ta haƙura. Ai haka ake. Ba ta faɗa ba? Shi kuma ya ce a'a ba, an samu mai kenan husuma. Zai yadda da ita? Za ta yadda da shi? Sai a je ina? Sai a je wajen alkali. Sai a je wajen hukunci. Abinda hukunci, hukumul Hakim yarfa'ul khilaf. To hukunci ai ba za a yi hukunci ba sai bayan an bincika. Mun karanta cikin Muwatta wata tsohon ciki shekara nawa aka ce a tambaye, aka je zamanin Imam Malik, aka ce a kawo ta tsohuwa, da aka tambaye ta me aka yi, aka bar duk malamai aka ba abin da ta faɗa da shi aka yi. Ahlul zikir kenan. Ahlul wannan ba ahlul khibra.
Wannan ahlul khibra ke. Babun fi aqallil hayd, babin da ya zo na bayanin mafi ƙarancin haila kwana nawa ne. قال أخبرنا محمد بن يوسف قال قال سفيان بلغني عن أنس رضي الله عنه أنه قال أدنى الحيض ثلاثة أيام. أنا سيتي ما في كرنشن هيلا كوانا أكل. سئل عبد الله الدارمي تأخذ بهذا؟ قال نعم إذا كان عادتها. Aka ce za ka ɗauki wannan magana, ya ce e in al'adanta haka yake shi kenan ya yi. Wasu al'uhu aizan an haza kala aqallul haidi yawmun wa laila wa aktsaruhu 15. Kuma wani ya ce mafi ƙarancin haila yau dare dai da yini ɗaya. In ta yi haila ta ce ta yi tsarki shi kenan. To kaga wannan mijinta sai ya hankali ke. Eh? Sai ya hankali ko? Ba jan kunne, in zai ja mata kunne sai ja kunnen kan shi kenan. Eh. قال أخبرنا الحكم ابن المبارك قال أنبأنا محمد بن أبي زكريا قال أبو محمد هو أبو سعد الصاغاني عن سفيان عن الربيع عن الحسن قال أدنى الحيض ثلاث. ما في كرنش حيلة وأنا أكم. قال أخبرنا الحكم ابن المبارك قال أنبأنا مخلد ابن يزيد عن معقل بن عبيد الله عن عطاء قال أدنى الحيض يوم. Yace mafi ƙarancin ila ini ɗaya ne. قال أخبرنا محمد بن عبد الله الرقاشي قال حدثنا وهيب قال حدثنا يونس عن الحسن قال إذا رأت الدم قبل حيضها يوما أو يومين فهو من الحيض. وي إن مانا ta saba haila cikin kowane wata daga kwana kaza yake zuwa, kafin kwana kaza ɗin nan da kwana ɗaya ko biyu shi ta ga haila aka ce cikin hailar ta. Ana fahimta wayannan matsaloli? Babu fil dhikri yastamirru biha dam, da inda matsalar take kenan. Budurwa ce za ta fara haila, tana fara haila ce ya hadu da rikici. Kaga ba ta da ilimin da za ta bambanta jinin haila da jinin cuta, kuma ba ta da al'adar da ta saba balle ta ɗauke shi ta yi aiki, to yaya za ta yi kenan? قال أخبرنا حجاج ابن منهال قال حدثنا حماد عن قتادة وقيس بن سعد عن عطاء أنهما قالا في البكر sun faɗa game da budurwa idza nafisat fastuhidat qala tumsiku an salati mithla ma tumsiku almar'atu min nisa'iha. Suka ce irin wannan in rikici ya faru sai a duba a gani da iyayenta, yayyenta, menene gwaggwanin mai iyaye suke. In an samu cikin su masu irin wannan al'ada shi a shigar da ita ciki. Shine sai nisa'u nisa'i ahliha ko? Don malami yakan shiga cikin irin wannan rikici sai ce to a tambayo gidansu, yayyanta ko kannanta ko iyayenta ko gwaggwaninta yaya suke, an samu mai irin haka? In an samu to sai a ɗauka a yi mata hukunci. قال أخبرنا محمد بن يوسف قال قال سفيان إذا كانت المرأة أول ما تهيض تجلس في الحيض من نحو نسائها. وإن تفارا ذات زونا غرغدن يند أن أوانت ما إيا ينتكيين حيلا في عذاب متى ونوه كنش. سئل عبد الله عن هذا فقال هو أشبه الأشياء. Aka tambaye shi ya ce eh to, amma abin da ijtihadatin da suka tafi ke, amma manzon Allah kai tsaye yanke, kai tsaye ba wani a inda babu wani shakka, babu wani kokonto, babu menene da menene. Ba mun faɗa ba, ana maimaitawa saboda ya shiga kunnen mutane ko. Manzon Allah ya kasa mata gida nawa ne? Uku. Na farko wanda ta san al'adar ta farko, manzon Allah ya raba farko mai ilimi, tana iya bambanta tsakanin jinin haila da jinin cuta, sai ta yi aiki da iliminta. In ta ce ai wannan jinin haila ne, jinin haila ne, wannan jinin cuta ne, jinin cuta ne. Manzo Allah ya ba ta izini In kika yi haka ran da kika zo lahira, in Allah ya ce miki ai kai haka, sai ka ce wannan manzo Allah ya faɗa mini. Ba haka ba ne ba? Na biyu, wacce take da al'ada, ta saba yin hailan shekara nawa, kwana nawa take yi, sai ab ta sani, sai abu ya zo ya rikice mata, to sai ta yi aiki da wannan ilimin kwanakin da take yi ɗin nan, duk sa'an da wata ya kai sai ta dakatar da sallah adadin kwanakin da take haila din, yana wucewa sai ta shiga ta yi wanka ta yi ta ibadanta tana al'amari. Mace ta uku wacce take yanzu ta fara hailan, ba ta da ilimin da za ta bambanta tsakanin jinin haila da jinin istihada cuta, kuma ba ta da al'adan da za ta koma a kai, sai manzo Allah ce Allah ya sani ya shaida za ki haila kwana 6 ko kwana 7 a cikin wata. Akan haka, saboda haka manzo Allah ya ce miki kowane wata ki dakatar da sallah kwana 6 ko kwana 7, duk wanda kika ɗauka yayi kwana 6 ko kwana 7 na wucewa sai ki wanka ki shiga ibada. In ba haka zaki ɗauki kika ɗauka ba to zaki sha wahala. An fahimta? Babu fil kabirati ko? Amin. Daga yau za a rufe karatu shi zuwa bayan azumi insha Allah. Allahumma ajina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina wasrif anna sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adayta tabarakta rabbana wa ta'alayt wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.